你好，我是 Haris，我来帮你会说汉语。 Assalamu alaikum, sunana Harisu Ahmad kamar yadda kuka sani, wanda yake koyar da ku a harshen yaren China a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV Channel. Kamar yadda kuka sani, ‘yan uwana da abokan arziki, yau mun ƙara dawowa muku a wannan mako a cikin wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV Channel. Za mu yi ƙoƙari mu gani mun ƙara gudanar muku da wannan darussa mai amfani kuma mai ban mamaki. Wato duk inda ka tafi idan ka yi yare na harshen yaren China, kowa sai ya ɗaga idanu ya kalle ka, don saboda yaren ba yana da matuƙar wahala. Amma kuma albishirinku, idan har ka fara iyawa, ka fara jin abu ɗaya zuwa biyu, shi kenan za ka ji abun ya fara shigan ƙwaƙwalwanka, za ka ji ka iya shi. Mutane da yawa suna min magana akan yaren China gaskiya yana da wahala sosai. Yana dan wahala, yana da wahala don saboda a duniya baki ɗaya babu yaren da ta kai yaren China wahala. Amma da zaran ka fara koya kuma za ka ji ka picking nashi. Wuyan shine, wahalan shine ka fara koya. Da zaran ka fara koya kuma za ka fara pick up. Darasinmu yau ya tashi ne game da idan Chinese ya zo garinka, ya zo kuma yana son ya siya abu, ko kuma sun zo su siya abu a Najeriya, kuma sun zo, a sa misali sun zo shagonka, kuma kai baka iya yaren China ba. Wannan gashi a sauƙaƙe wanda mun kawo muku a wannan tasha a YouTube, a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV Channel. Yadda za ku koya, yadda za ku yi hulɗa da Chinese, kuma yadda za ku yi kasuwanci da Chinese, yadda za ku iya kiran sunan kuɗaɗensu da harshen yaren China. Ko da ace ya tambaye ka wannan abu nawa ne, yaya za ka yi ka biyar masa da amsa. Kamar yanzu a sa misali, so zan fara koyar muku da ƙirga. Bayan na ƙirga 10, so zan yi ƙoƙari in gani daga zuwa 10 zuwa 2000. So zan yi ƙoƙari in gani na koyar da ku zuwa wannan. So a sa misali yanzu ka ce 一, ka ce aka je aka ce maka 一, wato shine guda ɗaya kenan. 二, 二 wato shine biyu. 三, 三 shine uku. 四, 四 wato shine huɗu. 五, 五 shine biyar. 六, 六 shine shida. 七, 七 wato shine bakwai. 八, 八 wato shine takwas. 九, 九 wato shine tara. 十, 十 wato shine 10. Kamar yanzu kana son ka yi da sauri, za ka iya ce 一二三四五六七八九十. To abin da ake nufi da shi kenan. Kamar yanzu shekara, za ka iya ce shekara shine 年. In ka ji aka ce maka shekara shine 年. So kamar yanzu ka gani kamar kwamfuta ko kuma wani abu haka, za ka shi Chinese ya zo yana so yana tambayan ka, 这个电脑多少钱怎么卖？这个电脑多少钱怎么卖? Wannan laptop nawa kake sayar da shi? Shine 这个电脑多少钱怎么卖? So idan 10,000 ne, za ka ce 一万，一万块，一万块 wato shine ake nufi da 10,000. Idan kana son ka ce 20,000 ne, 2万块，2万块 wato 20,000 kenan. Idan kana son ka ce 30,000 ne, 3万块，3万块 wato 30,000. Kana so ka ce 40,000 ne, 4万, 4万, ku bambanta da 3万, ku bambanta 4万, 4万 shine 40,000. 5万 shine 50,000. 10万, Shine 100,000 kenan. 十万 100,000. Kamar yadda na gaya muku, 一二三四五六七八九, na ce muku 十, 十 wato shine 10 kenan. To shi ma wannan shine ake nufi da 十万, 五, 五万, 十, 十万. Gane? 二, 两万, 三, 三万, 四, 四万, 五, 五万, 六, 六万, 七, 七万, 八, 八万, 九, 九万, 十, 10万. So na abun nan muku. So kamar yanzu shi Chinese ya zo ya tambaye ka, 这个电脑多少钱，怎么卖? Wannan kwamfuta nawa ake sayar da shi? Za ka iya ce 1万块. Shi kuma idan ya ji 1万块 ya masa, zai iya ce 好, 可以给你. Idan kuma bai masa ba, za ka ji ya ce maka 1万块那么便宜. Ka ji aka ce maka 1万块那么便宜, wato 10,000, 10,000 ba sauƙi. 1万块那么便宜, 10,000 ba sauƙi. 便宜一点. Aka ce maka 便宜一点, sai kai kuma sai ka ce 9万块, wato 9,000, shine ake nufi da 9万. 9万块便宜一点, 便宜一点, 9万块. Shi kai ma za ka iya ƙara ce idan bai maka ba za ka ce 便宜一点, wato a ƙara maka sauƙi. 便宜一点, a ƙara sauƙi shine sai kai ma sai ka ƙara ce 8万块, 8千块, 8千块, 8,000 kenan. Idan bai masa ba ya ce 便宜一点, sai ka ce 7千5块, 便宜一点, 7000. Wato abin da ake amfani da shi kenan. 那么便宜, 1万块那么便宜, 便宜一点, 1万块那么便宜, 10,000 babu sauƙi. Ka yi sauƙi shine 便宜一点, ka mini sauƙi. 便宜一点, ka mini sauƙi. So abin da ake amfani da shi kenan. Yanzu ko da ce ka tafi wajen wani, ko da ce a sa misali yanzu haka wani karatu ya ɗauke ka zuwa China, so kana son ka je ko kuma ka shiga moto ko kuma ka je ka siyo wani abubuwa haka nan. So ya za ka ce? Kamar yanzu kana son ka je shop, kamar kana son ka je shago. So kamar yanzu shago shi ana kiran shi da 店. Idan ka je aka ce maka 店, wato ana nufi da shago kenan. Amma an fi sani da 店贩, 店贩 wato shago. 店贩. 超市, 超市 wato ana nufi da supermarket, babban shago supermarket shine 超市. Idan ka je aka ce maka 市场, 市场 wato kasuwa kenan, babban kasuwa wanda duk abin da kake buƙata in ka je wurin za ka samu. Shine ake nufi da 市场, 超市 supermarket, 店贩 ana nufi da 店贩, 店贩 ana nufi da shago kenan, irin ƙaramin shago provision. So abin da ake amfani da shi kenan. So kamar yanzu za ka iya amfani da shi idan ka tafi China, yanzu kamar ka sayar da mota, so za ka iya ce 我要去车子宫, 我要去出租车. Ka ji aka ce maka 出租车, wato shine ana nufi da tashan mota. Shine 出租车, 出车 shine tashan mota. 出车, 我要去出车, ina so in tafi tashan mota. You understand? So kamar yanzu ka tafi tashan mota, su kuma suna son suna tambayan ka ina za ka je. 你要去哪里？我要去市场。你要去市场买什么？ Kana son ka tafi kasuwa ka je siyan me? Za ka siya me? 我要买新电脑. Ina son in siya sabon laptop ne. So abin da ake amfani da shi kenan. 我要去车车, 我要去出车.
Ina son in tafi tashan mota. Ka tafi kuma sai ka ce, ka tafi kuma suna tambayan ka 你要去哪里？我要去市场, ina son in tafi kasuwa ne. 你要买什么? Kana son ka sayi me? 我要买新电脑, ina son in siya sabon kwamfuta ko kuma laptop. So abin da ake amfani da shi kenan. A masu sauraron mu, mun kawo muku ƙarshen wannan lesson ne a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV Channel. A duk masu buƙatar su ƙara kallon channel namu, a su searching Chinese Hausa TV Channel. Kuma kar ku manta ku danna mana subscribe, kuma ku danna mana like, za ku iya mana comment dan saboda ku tambaye mu abubuwa daban-daban ta harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. 再见.